Assalamu alaikum. Colonel Umar Kaduna. Wace Colonel Umar Kaduna. Na gode, Inspector. Ce Inspector, sunanka Inspector Maika Kaduna. Na gode. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadudi. Kashfil ghummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Akwai sirri guda huɗu nake so in bayar yau, wanda baka taɓa ji ba, baka taɓa tsammani ba, in ka yi zai yi a wurin zaman ka, in ka yi shi zai yi da yardan Allah ne. Saboda abin da baka karanta ba, ba za ka iya sani. Abin da kuma ka karanta obe an gaya maka ka gwada ya yi shi kenan. Ka gane, mu yanzu da muke, ba wai don ka ba mu kuɗin ka ba ko kuma ka zo gunmu ba, ba wai ma ka ce mana ka gode ko kuma ka dinga faɗa a duniya wane ya bani abu kaza na yi. No. Allah ya san me muke yi. Yabon ɗan adam baya, bana so. Bana son yabon ɗan adam. Bana so mutum ya ce wane ina son ka. Bana so mutum ya ce wane na gode. Bana so mutum ya ce wane ga abu kaza. Ka bar ni, Allah yana bani. Ban rena na Ubangiji ba saboda yana bani yanda raina yake so. In ka ji daɗi haka ne, kar ka ji daɗi ma haka ne. Oho, sirrin nan da nan bayar, in ka ga dama ka yi, in ba ga dama ka bari. Zan yi magana kan angulu. Kan angulu. Angulu kala uku ne. Akwai jaririn angulu, akwai angulu babba na tsaka-tsakiya, akwai angulu shekararre. Angulu shekararre shine angulun da iska ya shiga jikin shi saboda ya daɗe yana cin naman mutane. Angulu shekararre shine naman shi idan aka dafa, in kana da kansa zai kashe. Sai dai in baka ci ba, kana ci zai kashe kansa. Angulu shekararre yanzu idan ya dawo ɗakin nan ko kuma ka aje shi yanzu, za ka ji warin mushe ne a jikin shi. Tsaban cin mushe. Angulu shekararre kansa, kwakwalwan kansa, da shi ake yin siddabaru. Kaga yanzu mutum ya tsere doki ko jaki, kaga yana shiga bakin, yana fitawa ta baya. Ba ta bakin yake shiga ba fa. Ta tsakanin kafafuwan yake shiga sai ya fita ta can. Amma kai za ka gani ne ya buɗe bakin ya shiga. Sai kaga ya fito ta bayan ta gelan. Ta ya tunanin ka ba gelan ba ne, tsakanin kafafuwan ne kawai. Rufe ido ne tsantsa. Wannan angulu yanzu kwakwalwansa za ka iya ɗaukan gudan 1000 kawai. Ka shafa mai, akwai abun da ake haɗawa da shi, ka ajiye akwati. Duk wanda ya dawo zai ga akwatin a cike da kuɗi har sama. Kuma ƙwaya ɗaya ne a ciki. Zai ga akwatin ya cika da kuɗi har sama. Kai ɗakin nan ma yanzu haka za ka ajiye filin ɗakin nan, kowa ya tsaya a ƙofa, za su ga ɗakin ya cika da kuɗi tun ƙasa har sama. Kuma ƙarya ne. Wannan 1000 ne kawai a wuri. Da gida, ni ba zan baka abun da wani zai cuce ka ba. In wani yana so ya cuce ka ma zan sanar da kai da wuri. Masu ma mutane sallama sai su ɗauke gabanka. Ka san me suke? Kai ma ka san me za ka yi? Ka ba wa 'yan iska mamaki, bari zan gaya ma. Wannan kan kuliyan da ka daka ka haɗa ɗin, daidai bakin ƙofanka za ka tona rami. Ka nema kashin jaki guda shida ka sa a ramin tukunna. Kan kuliyan da ka daka sai ka sa a bakin ƙofa. Ka zuba ruwa ya ɗan jiku sosai, sai ka rufe da shi da ƙasa, ka yi tafiya. Ko ɓarawo ba zai shiga gidanka, ko iska, ko maye ba zai shiga. Ai sihirin da suke amfani da shi, sihirin guza ne. Guza ne yake amfani da shi. Guza ai gaban guza guda biyu ne. In ɗayan ya samu matsala zai yi amfani da ɗayan. Gaban guza ne fa da guza, a sihirin guza ne. Ba na son gaya ne, in na gaya ma yanzu bai da wahala ma da hatsi da ƙwayan idon kare. Ka san kare in yana tsaye yanzu yana ganin irin ƙauye-ƙauye haka guda bakwai. To da ƙwayan ido ne. Ba ni son gaya ne, zan gaya ma yanda za ka yi da jelan gafiya. Ka haɗa kawai ka sa bakinka. Wane, ko baka san sunan mutum ba, "Salamu alaikum wane," in ya ce ma alaikum salam kawai ka janye duk kuɗin da yake jikinsa za ka ja. Ban da kuɗi ma, Kai, abin da kake so a gun shi ne kawai zai fita. Ko tiriliyon ne a wajen shi zai tafi. In ba kuɗi ba ne, abu shashin jikin shi, abu kaza kake buƙata, in ka faɗa zai duba ya ga babu. To a lokacin da ya duba ya ga babu, in shi ma mai wayo ne, sai ya tufa yawun a hannun shi, yawun bakinka kawai ka tufa da yawa, sai ka shafa wurin da suka ɗauke. Kafin ya bushe za ka ga wurin ya dawo. Shi kuma sihirin shi ya lalace. Mai gida, idan za ka bi mutum, ka bi wanda zai iya biyan maka buƙata. Duniyan nan yanda muke yanzu, wallahi in baka da shi kai ba komai ba ne. Duk faɗin gaskiyanka, duk tsoron Allahnka, duk ibadanka, duka komai da komai naka, ka nema ka ɗan samu wanda za ka ci, ka ciyar da iyali, ka ɗan riƙe a ga ba matsiyaci ba ne. In ba haka ba, ka kwana kana wa'azi, ka wuni kana wa'azi, idan ba su ga alaman kuɗi a jikinka ba, za su ce duk abin da ke ƙarya ne. In gaskiya ne shi ma ya samu ma. Su kuma ba su san samun nan ga Allah ne, rashin nan daga Allah ne. Ko malami ne yanzu ya ci anguwa wa'azi, in ba su gan shi da babban kaya da mota masu zafi-zafi, za su ce a wannan kawai kuɗi yake nema, abin sadaka yake nema. Alhalin ba haka ba ne. Duniyan ne ya zamo kuɗi, idon kowa akan kuɗi ne. Abin da duniya ya kawo, kai ma ka yi maleji da shi. Dama duk abin da ya dawo a duniya mai wucewa ne. Mai gida, duk abin da ya dawo mai wucewa ne. Ka yi maleji da shi, Ubangiji ya kawo lokacin shi. In ya ƙare, ya ƙare. Yasa nake gaya matasa, da Allah mu tashi mu nema kuɗi. Za ka iya neman kuɗi ba tare da ka cuci wani ba. Za ka iya neman kuɗi ba tare da ka ci amanar wani ba. Za ka iya neman kuɗi ba tare da ka yi ƙarya ko ka yi sata ba. Eh? Amma sun mayar da abin sata. Wani bai sace kuɗin wani a banki ba. Wani zai bibiye ka in ka tashi a banki ka je gida, sai ya haɗa baki da 'yan iska su zo su kwashe wannan. Eh? Wani ya ɗau bindiga ya bi 'yan iska a jeji, su ringa kama mutane su ce ku ba mu miliyan 50, miliyan 100. Ba haka ba ne ba. Wallahi billahi, abin da aka san Fulani da shi shine jarumta. Abin da aka san Fulani da shi shine gaskiya. Abin da aka san Bafulatani da shi shine kunya. Abin da aka fi san Bafulatani da shi shine tsoron a yi mishi gori. Bafulatani Kanuri. Kanuri yanzu idan zai yi abin kunya yanzu yana kashe kanshi. Saboda me yasa? Saboda gori. Kanuri da idan har abun kunya ya zo mishi ta hanyar da bai gane ba, zai bar muku wurin, ba za ku sake ganin shi. Ɗan halak ne Kanuri, ɗan halak ne sosai. Kanuri yana son ransa, sai sa yake son yaren shi. Duk ɗan adam wanda bai bar yaren shi ba, mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Zai yi wuya ka ga Kanuri biyu suna wani yare, yaren da ba nasu ba, zai yi wuya. Ko da za su yi, daga baya za su juya da yarensu. Wannan ya tabbatar maka da su kamilallu ne, waɗanda suke son kansu, waɗanda suke son yarensu. Saboda yaren da aka haife ka a ciki, ko ma me ka ce, kai yaren ne fa. Dole dole sai ka zama Bature, kai yaren ne fa. Dole dole sai ka zama Balarabe kana noke muryanka, mai yarenka ɗin shi ne fa gaskiya. Waɗanda kake kwaikwayon su, su ma yarensu suka ɗauka, suka amfani da shi, Allah ya yi musu albarka, Allah ya buɗe musu. Kai ka zo ka zauna masallaci kana yin murya irin nasu. Ba zai zamo ka zamo Balarabe ba, inda kake zaune ma za a ganka wani iri, saboda za a ga kaman ƙaryanka ne. Kuma ƙaryanka ne tunda ka bar yarenka. Mai gida, mu yi alfahari da kanmu, da iyalinmu, da iyayenmu, da yarenmu. Haka zalika ka tashi ka nema, ka daina zaman kashe wando. Zaman kashe wando yana jawo ɗa namiji abu guda uku. Zai jawo kowa ya raina ka. Ɗaya ba. Na biyu, za ka zama munafiki. Na uku, za ka zama ɓarawo. Komai daren daɗewa sai ka yi sata, saboda babu. Ka jawo kan zaman da kake yi. Ka taɓa ganin mai kuɗin da yake zama duk da kuɗin da ya tara? Ka taɓa gani? Ba sa zama majalisa ko su ringa wasan waya. Ka je ka nema Aliko Dangote ko BUA, ka ga aikin da suke tuƙuru. Duk da suna da kuɗi fa, ba su kwanta ba su yi majalisa, kai kuma fakiri.
Subscribe my YouTube channel.